Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wani littafi namu mai suna Farar Mace, babi na 35. Saboda yadda ƙasan ta ke mata wani irin mugun ƙaiƙayi, ga ruwa mai yauƙi sai zuba yake yi. Kuka ta saka mai cikin rashin sanin abin yi. Ga hannunta tana ta squeezing dick ɗin shi, ruwa mai yauƙi duk ya ɓata mata hannu, still kuma bata daina ba. A hankali ya fara gangarawa da bakin shi zuwa cikinta, yana ta kissing, yana isa ga cibinta ya fara lasan cibin kafin ya ɗan ciza in style, sai kuma ya fara sucking ɗin. Still hannun shi ɗaya yana breast ɗinta, yayin da ɗaya hannun shi kuma ya fara gangarawa pussy ɗinta da babu gashi ko kaɗan. A hankali ya fara massaging hip ɗinta, yana matsawa cikin salo har ya cire pants ɗin. Hannun ya shiga ya maida HQ ɗinta, ya ji yadda yake ambaliyar ruwa mai ɗumi. Da sauri ya cire bakin shi a cikin cibiyar, ya fara kissing ɗin wajen har ya ƙarasa ƙafafunta, ya ɗaga ya ɗaura akan shoulder ɗinsa, yana ƙoƙarin kafa bakin shi a wajen. Jin wani irin shegen ƙamshi mai daɗi da ya shaƙa yana tashi a wajen. Da sauri ta miƙe jin abin da yake shirin aikata mata. Ƙoƙarin maida ta yake yi, ta janye jikinta a firgice jin babu pant a jikinta. Sauka tayi a gadon tana kakkare jikinta. Cikin kukan takaici ta ɗauki riganta zata saka zata maida, ya rungume ta ta baya. Wani irin shinshina ta ga hannuwan shi zagaye da waist ɗinta, yana ƙoƙarin turawa ƙasanta. Wani irin ƙarfi ne ya zo mata, ta hankaɗa shi a zuciye tana maida numfashi. Da sauri ta saka riganta ba tare da ta waiga ta ga halin da yake ciki ba. In few seconds ta bazama ɗakin da gudu tana kukan baƙin ciki. Shi kuwa Munif cikin shi ya riƙe da ƙarfi tunda ta ture shi ya faɗi. Murƙususu ya fara yi a wajen cikin tashin hankali, tabbas yau ƙila mutuwa zai yi. Gaba ɗaya marar shi ta cure waje guda, juyi kawai yake yi a tsakar ɗakin. Gaba ɗaya zufa ya jiƙa shi, nishin wahala kawai yake, ga idanun shi sun ƙanƙance sun koma jajur, haka ma fuskar shi. Da ƙyar ya samu marar shi ta lafa mai, a hankali ya janyo boxer ɗin shi ya sa da ke a yashe a ƙasa, ya maida kamun ya miƙe a dudduƙe ya nufi fridge ɗin da ke bedroom ɗin. Ruwa ya ɗauka ya ɓalla murfin ya kafa a kan shi, sai da ya shanye duka sannan yayi wurgi da goran, yana sakin wani irin wahalallen ajiyar zuciya a jejjere kamar wanda yayi gudun kilometers. Lallaɓawa yayi ya hau kan gadon yana lumshe idanu, hannun shi akan marar shi, yana jin yadda yake wani mugun yana jin yadda yayi mugun tauri kamar dutse. A haka wani irin wahalallen bacci yayi awon gaba da shi ba tare da ya shirya ba. Mufida kuwa tana isa ɗakin ta, direct toilet ta faɗa, ta kulle ƙofar don a tunaninta zai biyo ta. Idanunta ƙur akan ƙafar makulli, amma ta ga shiru bai shigo ba har kusan 20 minutes, sannan ta juya ta sake haɗa ruwan wanka. Wankan sabulu tayi ta fara yi kafin ta fara tura bakinta tana hawaye, ta ɗaura da niyyar yin tayi na janaba. Wani mugun takaici ne ya shige ta a ɗaɗɗare kafin cikin sassarfa ta janyo wata atamfa mai ruwan ƙwai, riga da plain zani. Bata bi ta kan underwears ba. Ta shirya a gurguje, ta zura hijabinta ta bar ɗakin har da ɗan haɗawa da gudu. Direct side ɗin mom ta nufa. Babu kowa a falon ƙasa, hakan ya sa ta nufi sama. Nan ma ba kowa a falon ɗakin mom, nan ma babu kowa a falon. A falon ɗakin mom ta shiga, ta ganta zaune tana breakfast. Trust ta tsaya dan sai a yanzu take jin kunya. Mom ne da fara'arta ta ce, "A'a Mufida, ke ce? Ki ƙaraso mana kika tsaya a gefe." Hijabi ta ɗan sa tana murmushi, sannan ta ƙarasa ta zauna a kan center carpet tana gaida mom ɗin. Cikin fara'a mom ta amsa, ta ƙara da faɗin, "Ya baƙunta?" Kanta a duƙe tana faɗin, "Alhamdulillahi mom, ni ba baƙuwa bace ma." Kai mom ta jinjina cikin farin ciki, ta haɗa mata tea, sannan ta zuba mata soyayyen dankalin Hausa da miyar jajjage, ta tura mata gabanta tana faɗin, "Gashi nan na san baki karya ba, kuma na san an kai muku abin karin, sai kuma kika taho nan." Murmushi tayi cike da matsananciyar kunyar mom ɗin tace, "Ai kam Anty Samrat ta kai mun ta kai, ni kuma gashi na yo nan." Shiru mom tayi, ta ci gaba da karyawarta a hankalinta a kwance.
A hankali ta ɗauki tea ɗin ta fara kurɓa jifa-jifa tana kallon mom, amma mom hankalinta ba a kanta yake ba. A haka ta shanye tea ɗin sannan ta fara cin dankalin, shi ma ɗan ɗan kaɗan ta ci, sannan ta ɗauki tissue ta goge bakinta ta miƙe haɗa kwanukan duk da mom na hana ta, amma sai da ta fita da su kicin ɗin ƙasa ta shiga. Mama mai aiki har ta zo tana wanke-wanke. A mutunce suka gaisa sannan ta aje kayan ta juya ɗakin mom ta koma ta shiga bedroom ɗinta ta gyara mata, ta wanko bayi sannan ta dawo falo ta fara gyarawa. Mom ta ce, "Dama kin bar shi yanzu mai aiki za ta zo ta gyara, na ɗauka bacci kika kwanta ma ai." Murmushi kawai ta ma mom ɗin tana ci gaba da aikinta. Sai da ta gyara komai tsaf sannan ta zauna tana ɗan zufa. Mom ta kalle ta cikin farin ciki ta ce, "Allah ya miki albarka Mufida, ya baki zuri'a ɗayyiba." A kunyace ta amsa da "Amin ya Allah." Hira mom ta dinga janta da shi har aka yi sallar azahar suka yi luncheon suka sake zama har da Samrat da take karantawa Mufida wani littafi ɗin bautar ƙasa. Sosai labarin ya tafi da Mufida kuma ta ji daɗin labarin har ma tana ji ina ma wayarta na nan da ta tura mata. Har aka yi sallar isha'i Mufida bata da niyyar komawa side ɗinta. Ganin 10 ta wuce ne yasa mom ta kalle ta tana a natse ta ce, "Mufida, tashi ki tafi ki kwanta, dare yayi, sai Allah ya kai mu gobe ko." Baki ta turo zuciyarta na lugugui da idanunta suka cicciko ta ce, "Don Allah mom ki bar ni na kwana a nan don Allah." Da mamaki mom ta kalle ta sai kuma ta yi murmushi a ranta ta ce, "Lallai akwai aiki a nan kenan." Amma a fili sai ta ce, "A'a, ba za a yi haka da ni ba, tashi ki fita ko na kira shi ku tafi tare ne." Zumbur ta miƙe tana share hawayenta da suka zubo mata ta ce, "A'a, na tafi, sai da safe." Da idanu mom ta bi ta sai kuma ta yi murmushin ganin ta fita ta ce, "Ai ba a ba kura ajiyan nama, Allah dai ya daidaita tsakaninku." Miƙewa ta yi ta leƙa ɗakin Samrat, ganin tana kwance ya sa ta fito falon ƙasa don ta kulle ƙofar. A nan suka ci karo da Munif, kallon shi ta yi sai ta ga gaba ɗaya ya yi wani irin faɗuwa ganin yadda ya ɗan sake faɗawa ga idanun shi jazur. Kau da kanta ta yi tana matsa mai hanya ya shigo ya zauna a kan kujera yana faɗin, "Wash Allah na," sai kuma ya dafe kanshi jin yana mugun sara mai don wuni yayi a kwance ba abunda ya kai bakin shi. Mom ne ta kalle shi cikin kulawa ta ce, "Kar fa ka sa damuwa a ranka heart attack ya kama ka a banza, ka maida dukkanin lamuranka ga Allah, shi zai maka maganin komai, amma tunani nan ba zai fishe ka ba." Kai ya ɗan gyaɗa mata kafin ya ɗago da kansa yana fitar da iska ya ce, "Mom, Mufida na nan ko?" Da mamaki mom ta ce, "Ai bata jima da tafiya ba, halan ba daga can kake ba." Kallon mom yayi sai kuma ya ɗan kaɗa kanshi ya ce, "Gaskiya bata dawo ba kuma ba mu haɗu ba a hanya ba." Kallon shi mom ta yi ta ce, "Kamar ya? Ban gane ba, ko dai ta shiga ɗaki ne baka sani ba? Tashi ka je ka duba ta." Miƙewa yayi da ƙyar don har lokacin marar shi bata sake shi ba. Fita yayi don bai son tsayawa ya ma mom gardama, amma ya san bata koma side ɗin ba. Don babu inda bai duba ba amma ko alamar mutum bai gani ba. Ɗan tsaki ya ja ya kwanta a kan kujera don ba zai koma side ɗin mom ba. Har kusan 12 amma shiru bata shigo ba. Hakan ya sa ya miƙe ya nufi kicin da lemun tsami ya tafasa ya sha sannan ya nufi ɗakin shi ya kwanta da niyyar da yanayin shi kamar yayi ta rusan kuka. Ya so a ce ya ganta ko zafi ya rage, amma ta kwafsa mai da wannan tunanin ya samu bacci yayi awon gaba da shi. Momi kuwa jin shiru bai dawo ba yasa ta yi tunanin dama sun sha bamban ne, hakan yasa ta kulle ƙofa ta haye sama ta je ta yi kwanciyar ta. Washe gari da sassafe Munif bayan ya tashi knocking ɗin Samrat ya hana shi baccin safe. Yana zuwa ya buɗe ya ganta da basket, hanya ya bata ta shiga tana kallon shi cikin nazari sai kuma tace, "Ina Mufida take?" Dan kallon ta yayi Cike da takaici sai kuma ya kau da kai ya ce, "Ba a side ɗinku ta kwana ba?" Da mamaki Samrat ta ce, "Haba dai, ban ganta ba ni kam." Baki ya taɓe yana zama a kan kujera. Ya buɗe ɗan tawul ɗin da aka rufe basket ɗin da shi yana faɗin, "A ɗakin Mom ta kwana ƙila." Wani sabon mamaki ne Samrat ta kafe shi da idanu, sai kuma ta miƙe ta nufi ɗaki da ta ga ta shiga jiya. Wayam ta ga babu kowa. Ga kayanta nan a zube a ƙasa. Ɗakin Munif ɗin ta leƙa, nan ma babu kowa, kuma ko sautin ruwa bata ji. A sanyaye ta dawo tana kallon shi yana shan pepper chicken a hankali kwance. Direct ta fita tayi ba tare da ta tanka mishi ba. Tana fita suka ci karo da Mufida tana tahowa, da fara'a ta gaishe da Samrat ɗin. Ita ma sai ta amsa mata dan tana ƙaƙalo dariyan dole, a ranta kuma tana mamakin inda Mufidan ta kwana, dan ta je ɗakin Mom da safe, a can dai tayi wanka saboda ita shawanta ya lalace, amma ko mai kama da Mufida bata gani ba. Share zancen tayi da ta koma kamar zata ma Mom magana, amma ta share ta ci gaba da harkokin gabanta. Mufida na shiga falo ta gan shi, gabanta ne yayi mummunan faɗuwa, amma ta dake ta wuce shi direct kaya ta ɗauka a closet ɗinsa. Ta shiga toilet a hanzarce ta shirya ta fito yana zaune a inda ta gan shi yana shan black tea ɗin. Da ɗan sassarfa ta nufi ƙofa, ta ji a kulle. A tsorace ta juya, ganin ko inda take baya kallo yasa ta takaici ya kama ta. A ɗan tsiwace tace, "Malam, ka zo ka buɗe min ƙofa ko?" Ta faɗa tana kama ƙugu duk da yadda zuciyarta take wani irin bugawa kuwa. Ganin bai da niyyar tanka mata ne yasa ta cikin rashin kunya tace, "Hey malam, ka zo ka buɗe min na fita. Wai wannan wani irin iskanci ne zaka nuna min zaka rufe min ƙofa a hankali ka san zan fita, alhalin ka san zan fita?" Wani irin haɗiye maganar tayi ganin ya nufo ta gadan-gadan, sake riƙe ƙugun tayi tana kallon shi cikin ɓoye tsoron shi. Yana zuwa ya tsaya ƙere a kanta ya ce, "Kika ce me?" Idanunta ta fara ƙiƙƙiftawa ganin yadda fuskar shi take a ɗaure. Ɗan tsaki ya ja yana watsa mata wani irin shegen kallo ya ce, Ai ina kika kwana baki?" Baki ta turo tana ƙoƙarin ɓoye ƙwallarta tace, "To ka matsa mana, ba sai na baka amsa ba." Hararta yayi ya ce, "Ba zan matsa ba, ki bani amsa ko na ɓata miki rai yanzun nan." Cikin baƙin ciki da ƙosawa tace, Ni wallahi ka matsa a kusa da ni sai na maka magana, amma a haka kuma za mu shekara ba zan faɗi ba ehem." Kanshi ya ɗan dafa sai kuma ya saki yana faɗin, "Ni ne ba za ki ma magana a haka ba, amma na ga wanda ya tsaya so close da ke kiyi magana, balle ni da ba abunda ban gani ba ban taɓa ba a jikinki." Wasu irin hawaye ne masu zafi suka zubo mata jin abin da ya ce, amma sai ta share da sauri don kar ya gani tace, "Ina son shi, kai ko na tsane ka, na tsani ganinka balle har ka tsaya kusa da ni." Wani irin tsarawa kanshi yayi yana kafe ta da idanu, idanun shi na sake ja ya ce, "You hit me, right?" Da sauri tace, "Yes." "Dan Allah ka sallame ni na tafi na auri wanda." Wani irin ihu ta buga gami da cukurkuye shi ganin ya kawo mata duka. Da sauri ya ɗan ture ta yana juya mata baya, sai kuma ya ce, "Mufida." Wani irin abu ne mai ɗacin gaske ya haɗiye ya ce, "Ni ne kika ce kin tsane ni? Kin fi son bare wanda baku haɗa komai da shi ba Mufida? Ni da kika tsana, ni kika tsana, hasbunallahu wa ni'mal wakil." Hararar ƙeyar shi tayi ta ɗan ja tsaki tace, "Yes, na tsane ka, bana son ka, na tsani duk mai son ka, bana ƙaunar ka, bana ƙaunar mai ƙaunar ka, kuma ba zan taɓa son ka ba har ƙarshen rayuwata, domin jikina kake so, na san daga ka samu shikenan, kuma ka sani jikina yafi ƙarfin ka. Ka sha gaya min cewa Ni ba types ɗin matar da kake son aure ba ne. Farar mace ko mayya ce ita zaka aura. Don haka ba zan iya zama da wanda yake son jikina ba, don komai daren daɗewa zai lalace, haka kyawu yakan gushe. Gwamma ka rabu na auri wanda yake so na dan kyakkyawan halayya na ba don kyawu na ba, understand? Wani irin ƙurma jikin shi yake, hawaye ya wanke mishi fuska. Lalle yana cikin ha'ula'i. Tabbas zai nuna mata tunaninta ba haka ba ne.